ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم، أنت الهنا والمنى.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da haɗuwa a wannan shiri mai tarin albarka na auratayya. Har yanzu dai muna kan tambayoyi da kuke aikowa, malam yake amsa wannan tambayoyi. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, mai tambaya yana tambaya yana cewa ana tattaunawa ne wani lokaci da wata mata ko wata yarinya, sai aka bijiro min da ita aka ce ya kamata in aure ta. Sai ni kuma na ce me zan yi da ita? Sai na ce ko da na aure ta wannan ai na sake ta, ma'ana in dai na aure ta to sakakkiya ce. To Allah gafarta malam, sai Allah ya kaddara aka yi wannan aure. Sai ɗaya daga cikin abokai ya bijiro min da waccan lafazin da na yi. Shin wannan mata ta saku ko kuma ya abin yake?
To, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wannan matsala malamai sun tattauna a kanta, kuma wasu daga cikinsu sun amince cewa mutum yana iya sakin mace kafin ya aure ta.
Haka.
Kuma har suka kawo ma wasu ƙa'idodi guda huɗu.
To.
Idan mutum ya ce duk sanda na auri matan nan na sake ta, to duk sanda aka ɗaura aure da ita ya mutu. Ana ɗaurawa yana mutuwa, ana ɗaurawa yana mutuwa, ana ɗaurawa yana mutuwa.
Wai.
In kuma caye in dai na auri matan nan na sake ta, to ana ɗaura aure shikenan saki ya afku.
To. To sai dai a ce ko ɗaya ne ko biyu ne.
Sai dai a sake sai a shiga na biyu.
To.
Sai a shiga na, in an shiga na biyu shikenan, tunda a na farko ya ce in ya an yi aure na biyu to ba sai ya sake ta ba.
Wane mutum.
Na uku suka ce idan ya ammama cewa duk matar da ya aura ta saku to ba zai aure a rayuwarsa ba. Duk mata yana ɗaura aure yana mutuwa, ana ɗaura aure yana mutuwa. Suka ce ko kuma ya ware wata ƙabila, ya ce duk ƙabila wance, ya faɗi wata ƙabila cewa duk inda ya auri ƴan wannan ƙabila kawai ta sako, to sai dai aure wata ƙabila, ita wannan ƙabila yana auren ta ya sako.
To.
Wannan su ne malamai na farko.
To.
Malamai na biyu suka ce sam, ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu bakance akan abin da mutum bai mallaka ba.
Haka, gaskiya ne.
Babu yanci akan abin da baka mallaka ba, za ka yanta bawan da ba naka ba.
Haka. Tunda ai baka mallake su ba.
So lokacin da kake cewa ka saki matan nan, ai bata ma riga ta zama matarka ba.
Ka ba, gaskiya ne.
To ya kuma saki zai riga aure?
Haka.
Babu aure ai saki. Haka suka ce da haka wannan auren, wannan sakin, wannan magana ta sa yashashiyar magana ce.
Ya kamata auren ya riga sakin. Eh. Haka.
Magana ce ta shirme, saboda bai mallaki matar ba balle ya sake ta.
Haka.
Su saboda haka suka ce wannan magana ba ta da muhalli a shari'a.
Haka.
Duk sanda yake so ya aure ta zai aure ta, sai lokacin da ta zama matarsa shine an samu muhallul aqadi da kuma an samu muhallul dalaki.
Haka. Haka.
Da haka suka ce ai a saki yana da mudalliqu da mudallaqatu da sigatu dalaki.
Haka. Haka. Uku kenan.
Har sai an samu waɗannan.
Uku kenan.
Ka gani? To kaga na farko akwai mudalliqun, amma ko ba mudallaqatu, ba matar.
Haka. Ita matar, gaskiya ne.
To kaga tunda ba mata, ai kaga ba magana a saki abin da babu.
Haka.
Kamar da yake cewa ɗan adam baya bakance akan abin da bai mallaka ba, baya yanta abin da bai mallaka ba.
Haka. Faƙidu shay'i la yu'ti.
Saboda haka suka ce tunda baka da matar ba za ka ce ka sake ta kafin ka aure ta ba. Haka wannan yashishiyar magana ce, kuma wannan kaulin shine daidai.
Haka.
Shi fi dacewa da shari'a, don mutane sukan yi maganganu su saki baki su yi abubuwa, in ka ɗaure shi da irin wannan sai ka je ka haramta musu abin da Allah ya halatta masa kuma da wannan lafazi.
Yawwa. Haka.
Da haka wannan mazhabar ta ƙarshe ita muka furin jayawa cewa wannan mata zai iya aurenta tunda bai riga ya aure ta ba, da haka sai lokacin da ya aure ta yake da ikon ya sake ta.
To Allah ya datar da mu. Sai shi kuma wannan shi ma dai akan sakin ne. Yake cewa wani yayana suna rigima da matata da wata mata daban, sai ta sa baki ko ce ta yi dumu-dumu, ya ce idan da matata ce ke, da na ce na sake ki, ke ma na sake ki in mijinki ya yarda. Sai mijinta ya ce na yarda saboda ta shiga abin da babu ruwanta. Wai shin sakin ya yi?
Shi saki ana yin sa ne ta fuska uku.
Na'am.
Akwai saki daga shi mai yin saki.
To.
Akwai saki daga wakilin mai yin saki, ko da kwa ita ce matar kanta.
To ya wakilta. Na'am. To ko da ita ce ya wakilta ta ce ki saki kanki.
Yawwa, yawwa, yana iya wakilta ɗansa, ko ya wakilta abokinsa, ko ya wakilta mahaifinsa, Ko wakilta wakilinsa, ko ita kishiyarta ma ya wakilta ta.
Wane mutum?
Ko kuma ita ma kan kanta ya wakilta ta cewa ya ba ta wuƙa da nama, duk sanda ta ga zaman da take bai mata ba, to ya amince mata, ya ba ta dama ta saki kanta da kanta.
To ya sake ta. Kenan kuwa.
Ita ake akwai mumallaka, akwai mukhayyara, wanda zai ba ta zaɓin ko ki zauna da ni ko ki rabu da ni.
Haka.
Akwai kuma mallaka wanda zai mallaka mata kanta, ya ba ta dama ta saki kanta duk sanda ta ga dama.
Wane mutum?
To kaga wannan dama malamai sun kawo shi a shari'a cewa tunda haƙƙinka ne kuma ana karɓar wakilci, matuƙar ta cika sharaɗin zama wakili, tana da hankali, tana da ta balaga, tana da hankali, tana da ilimi, tana da basira, to za ka iya mallaka mata wakilci, kamar ka ce kashe kuɗi na ko siyo min kaza ko siyan min kaza.
Allahu akbar. Mm. Haka. Mm.
Ka gani? Ki siyan min da kaza. Zaka akwai wakili mutlaq wanda zaka mufawwad, zaka ce komai kai min.
Mm. Mm.
To shi wannan ko saki ya yayi.
Haka.
To ya ce na wakilta ka duk wata harka ta ka shiga.
Haka.
Duk wata harka ta ka shiga.
Haka. Ba ƙaidi kenan.
Ba ƙaidi. A ta kuɗi ce, ta gida ce, duk wani abu da yake zai taimake ni ka shiga kawai.
Mm. Haka.
To wannan shi ce shine wakili wanda aka bashi wuƙa da nama har saki yana iya yi.
Wane mutum?
To sannan kuma na uku shine kaga can yayi saki da kansa, can kuma ya naɗa mai yi masa saki, can kuma ya zartar da sakin da aka yi ko da ba bai shi ya sa ba.
Eh. Haka. Mm.
Yana da iko in wani ya saki matarsa ya ce to sakin nan ba ka da ikon kai ka yi tunda ba matarka ba ce, amma tun da ka yi ni kuma na zartar da abin da kai.
Mm. Eh. Kuma ta saku.
Ai to dama haƙƙinsa ne. Mutum taso kuma bai taso ba tunda mijinta ya ba da dama a sake ta kuma ko an sake ta ya amince. Kaga ashe sakin a hannun miji yake.
Haka.
Idan wani yayi ba izinin miji bai ba.
Haka.
Idan wani yayi ba miji ne sa shi bai ba.
Haka.
Saboda haka idan miji ya wakilta wani ya ce na baka dama ka saki mata, ko kuma ya ji labari da baka nan babanka ya saki matarka, to nan sakin bai yiwu ba sai har sai mijin ya amince da sakin uba.
Mm. Wane mutum?
Ko da baka nan ɗan uwanka ya, ko ɗanka wani ya saki matarka, ko bai da iko ya wannan sakin, amma in shi mijin ya zartar ya ce to na yarda da sakin da shi kenan, dama haƙƙinsa ne.
Wane? Mm. Mm. Magana ta ƙare. To Allah ya sa mu dace. Malam, ina da mata da na aura, amma ban fahimci tana da ciki ba. Sai da ta haihu. Sai ya tabbata cewa na aure ta ne tana da ciki. To Allah gafarta malam, ya matsayin wannan auren, sannan kuma ya iddata take, istibra'in ta yake?
To na farko kamar yadda muka faɗa daga cikin abubuwan da muka ce a dinga bincikawa kafin aure, a dinga bincika yanayi na ciki.
Mm. Gaskiya ne.
A je a yi bincike pregnancy test, a je a yi test, a yi scanning, a tabbatar ba ta da ciki.
Mm.
Idan ba a yi wannan scanning ba, sai kuma aka yi aure, sai kuma yanzu zato yake ai. Tunda cewa ya fahimta.
Mm. Sai da ta haihu ya fahimta.
To ai fahimta ta yace hanya?
Mm.
Ta wace hanya zai fahimta? Ko zatonsa ne kawai da zargi.
Mm.
Tunda ai fahimta sai ka kawo hujja.
Mm.
So dai sai ce sai na samu hujja.
Cewa tana da ciki.
Amma ba yawwa, to wannan hujja ita za mu duba mu ga wace hujja ce, shin ta isa ta zama hujja wannan ɗan zuwan maka aka yi da shi, ko kuwa ba hujja ba ce, zato ne da tsammani.
Mm. Haka.
Wata mun taɓa samun wannan, wani ya auri mace wata 5, wata 4 da kwana 10, a wata 5 da kwana 17 sai ta haihu.
Mm. To.
So da sai ce ba ɗansa ba ne.
Mm.
Haka zo aka ce ai akwai fatawar Sayyidina Ali da ya ce za a iya karɓar ɗan wata 6.
To.
Saboda aya da ta ce wa hamluhu wa fisaluhu thalathuna shahran.
Salasuna shahara. Mm.
Kuma can Allah ya ce wa fisaluhu fi amain.
Fi amaini.
In aka kwashe amain saura wata 6.
Mm.
Sai Sayyidina Ali ya ce ɗan wata 6 za a iya karɓar sa. Muka ce to mu na farko wannan fatawar dai muna son san ingancin ta ma, ina Sayyidina Ali ya faɗa haka. Sannan na biyu, shin a hankalce a ilimance ɗan wata 6 zai rayu?
Zai iya rayuwa.
Tunda bakwai ni ma ana ta abin nan aka to wata 6 ba.
Mm. Mm. Mm.
Wata 6 zai zo kuma tiƙeƙe da shi.
Santalele.
Ka gani? Santalele da shi. To ka gani? To saboda haka kaga akwai alamar zargi da zato akan wani.
Mm. Gaskiya ne.
To kaga ya samu ƙarina.
Mm.
To sai a je a DNA ta ce ƙarina ta biyu.
Sanarwa. Mm.
Ƙarina ta uku kuma a tambayi yarinyar.
Mm.
Cewa ke tsakaninki da Allah wanda ya halicce ki, me zaki ce game da wannan?
Mm.
Ta ce eh, bata wahala ba. Ta ce to gaskiya saurayinta bayan an sa mata rana ya sadu da ita.
Mm.
Wannan saduwar kuma da aka lissafa sai aka ga daidai take da wata 9 da ta haihu.
Haka.
Wata 9 da 'yan kwanaki ta haihu. To kaga ɗa ba nasa ba ne.
Haka.
To irin wannan yana faruwa, amma wani kawai zato zai kaka je ka bashi fatawa, dole sai dai ya sake rubuto mana ta wace hanya ka fahimta cewa da ciki ta zo.
Haka.
Ita ce ta faɗa ko fahimta kai?
Haka.
Tunda fahimta akwai rauna, akwai kyakkyawa, akwai ko fahimta mai dalili, akwai fahimta mara dalili.
Haka.
Kada a je a baka fatawa ka je kuma ka ɗora zargi akan 'yan mutane, alhalin a gidanka ta samu cikin, a hannunka ta haihu.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. To Allah ya datar da mu. Mai wannan tambaya, muna sauraron ƙarin bayani dangane da yadda za mu fahimci tambaya, yadda malam zai ba da amsa cikakkiya. Allah ya datar da mu. Malam ya ce shedan ya ruɗe ni kafin in aure, sai na sadu da matar da zan aura. Sati 2 kafin aure, sai kuma aka yi aure bayan sati 2.
To wannan shine abin da ke faruwa yanzu, shi yasa aure bai da albarka.
Ya salam.
Yanzu da wuya kaga an yi aure ba tare da an taɓa jikin juna ta hanyar kiss ko runguma ko tsotson mama ko kuma saduwa ba ma an taɓa ci.
Ya salam. Ya salam.
Sai da an riga an lalace a waje, an wargaje, har ma gwadawa wai ake yi da abin da maguza suke da cewa a fara gwadawa tukunna.
Allah ya sauke.
To kaga tun daga na aure ya lalace, tun da zina ta gabace shi.
Haka.
Auren shi ya biyo baya. To kaga aure ba a gina shi akan inda zai albarka ba. Aure yayi, wala yuharrimu bizina halal. Imam Malik ya fatawa a cikin Muwadda cewa wala yuharrimu bizina halalun, halalun shine aure.
To.
To la yuharrimu bizina, dan an yi zina ba zai haramta yin aure ba.
Haka. Haka.
Abinda kawai za a yi shine a tuba, a istibra'i, a kuma tabbatar ba ciki, sai a ɗaura aure. To amma ta ɓangaren kuma mu malaman tahzib tarbiyya da masana halayyar ɗan adam ta ɓangaren auratayya, irin wannan auren aka yi shi baya listin, baya daɗewa. Dalili, sun riga kowa ya san ɗayan lalatacce ne.
Zargi zai iya shiga ciki.
To zargi zai yawa duk sanda ta fita ko ya ganta da wani.
Hankalinsa ba zai kwanta ba.
Haka duk sanda ya fita ta gan shi da wata, to zuciyarta za ta ce mata dama fa can lalatacce ne, don ni ma shaida ne.
Gaskiya ne.
Ita ma zai ce dama can lalatacciya ce, shine ma babban shaida. Amma lokacin da mutum ya kawo hannu zai taɓa mace, sai ta buge hannunsa, ta zazzage shi, to ko ya aure ta zai daraja, kuma za ta yi daraja.
Haka.
Saboda ya taɓa gwadawa shi ma ya ji ba zai yi ba. To kaga amma mace ta yadda, kullum ina gaya 'yan mata, in kuna son ku riƙe ƙima ku, ƙima ku abu uku ne. Tauhidi, kake shirka. Ki kame kake zina. Ki kame kake sata.
Haka.
Su ne Allah ya faɗa. Ya ayyuhan nabi zakar yubayi inaka ala Allah yushrikna billahi shay'an wala yasriqna wala yazinina wala yaqtuluna awladahun.
Yushrikna billahi shay'an. Wala yaznina.
To ukun nan na farko, idan mace ta kiyaye su, da gowan duka ma za su biyo baya.
Allahu akbar.
Kake shirka, ki tsaya akan tauhidi. Kake zina, ki kame mutuncinki.
Haka.
Kake sata, ki kafi darajarki, domin sata an ce habbin jini take. Ka gani? Wani sai kaga in yana sata sai kaga ƴaƴansa zama barayi.
Ya salam, ya salam, ya salam.
Akwai wani ciwo na sata da ake gadansa.
Ya salam. Kai.
Akwai sata da ake gadanta kawai duk inda mutum ya ga abu sai ya ɗauka. To kaga irin wannan ake gudu da je auri ɓarauniya, akwai auri mushrika, ko ya je auri mai zina.
Ya salam. Ya salam, ya salam. Allah ya kiyaye.
To saboda haka ba za a ce aure bai ba, aure yayi in an yi istibra'i kafin a yi aure.
Haka, haka.
In ma ba istibra'i ba, aure yayi. Rashin istibra'in kawai shine laifi. Wasu malaman sun ce sai an kashe auren an sake wani, wasu sun ce a yayi haka musamman ta bayyana ba ciki.
Haka.
Ma'ana da ta shiga gidan ta yi jini.
Haka.
To kaga wannan ba sai an yi binciken wani abu ba.
To Allah ya rufa asiri. Ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, dan Allah ina neman mafita. Na auri mace, ina son ta, tana sona. Amma tana da samari. Sai na same ta da laifin tana chatting da samarinta. Iyayenta wallahi malam mutanen kirki ne. Amma ɗaya daga cikin samarin nata yana garin da take. Kuma ta zo garin neman gida. Ta zo ganin gida. Sai kuma aka gaya min cewa ana zaton ko kuma ta tafi hotel. To folis ne shi wanda yake saurayin nata. Ni ma ma'aikaci ne, soja ne. Abin ya dame ni, na rasa yadda zan yi. Malam, ina aka taimaka min kuma ina neman mafita.
To neman mafita ta hanya uku ce. Gaskiya yanzu wannan abin da ka faɗa shine abin da yake damun mutane. In za a kawo maka ƙaran ma'aurata 100, Za ka ga 60 cikin 100 ɗin nan akan maganan waya ne da samari.
Akwai wannan yanayi. Subhanallah.
Yanzu wayan nan, saboda mace tana ɗaki ma tana iya waya, tana cikin gida tana iya waya, an kafa tana iya waya. To sai ka ga ta ci gaba da waya da samari wanda bata aura ba, wanda kuma suka kasa aurenta, wanda take son su ko suka daɗe. Sai a zama friend. Kamar yadda wani ya gaya wata yake cewa, tunda na fahimci ba zan iya auren ki ba, to mu zama abokai da ƙawaye.
Ya salam.
Ma'ana ki je ki aure.
Eh.
Shi kuma sai ce mata bayan ta yi aure, shi kuma zai ci gaba da abota da ita.
Haka.
To kaga lalata kenan. Ana son a zama irin girlfriend da boyfriend da ake a Turai, cewa mace tana da aure amma bai hana ta fita ta yi iskanci ba.
Mm.
Mutum yana da aure bai hana shi fita ya iskanci ba.
Mm.
Saboda haka wannan kamata ka kafa kwamiti a yi maka bincike, ka binciki activities ɗinta, ka nemi ƙwararre ya maka bincike ta hanyar wayoyinta da activities ɗinta.
Mm. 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 Mm.
Idan ka samu dalili, don kaka je ka fito da abu ya zama zargi ne ka kasa kare kanka.
Haka.
Wani zai ɗan ga abu sama-sama sai ya fito da shi. In kuma aka zo aka takura shi da bayani, sai ya kasa fitar da bayani, sai kuma a ce ya mata sharri, sai kaga shi ɗin zai zo yana ba da haƙuri kuma, saboda bai tattara data da za ta ishe shi ya iya fuskantar abin ba.
Mm.
So in ka samu dalilai da suke tabbatar maka da haka, to lalle ka je ka shigar da ka sanar da iyayenta.
Mm. Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne. To Allah ya kasa.
In ita take bin sa, ka ko ka kai shi ƙara fita zai, tunda da hankalinta da komai.
Mm. Haka. Haka.
In kuma shi yake binta, to ka samu dalilin da za ka iya shigar da shi kotu cewa ka kama kwarto da iyalinka, kuma alƙali zai ɗau mataki a kansa.
Mm. Mm. To Allah ya datar da mu, kuma Allah ya mana muwafaka, ya ba mu dacewa, ya ba mu ikon aiki da abin da muke ji. Alhamdulillah, lokaci ya cin mana, da fatan abin da muka ji Allah ya amfane mu da shi, shi kuma Allah ya ƙara masa lafiya, wannan shiri Allah ya ƙara masa albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.